Masu mu a daidai wannan lokaci, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ƙasar ta Algeria da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka je kulla wata yarjejeniya mai ƙarfi, wanda hakan zai gagarumin matuƙar taimakawa gurin bunƙasa tattalin arziki tare kuma da tabbatar da wadatacciyar tsaro a tsakanin Algeria da kuma ƙasar ta Nijar ɗin. Da dama tun asali dai mutane da dama suna ganin cewa kamar babu wata jituwa mai ƙarfi tsakanin Algeria da kuma ƙasar ta Nijar tun bayan da Abdurrahman Tchiani ya samu nasarar ƙwace mulki. Sannan kuma kazalika dai, kamar yadda za mu sako muku irin kyakkyawan tarba da aka yi wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani a can ƙasar ta Algeria, yayin da dai suka kai ziyara tare da wasu tawagogi na cikin ƙasar ta Nijar ɗin. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda wato gwamnatin Nijar ƙarshen jagorancin Abdurrahman Tchiani suka dai bayyana kan cewa ko a yanzu ƙasar Faransa, wato kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa, suke buƙatar kasansu na uranium, a yanzu haka Nijar a shirye take ta tura musu kasansu a duk lokacin da suke buƙata, su yi magana, za ta ba su kasan nasu. Isa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin masu sauraro, ya kuka ji da kuka ga Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara zuwa ƙasar ta Algeria? Sannan kuma wani irin fata kuke wa Abdurrahman Tchiani? Duk da mun san akwai ɗarɗar a cikin zukatan wasu mutane, saboda wannan shine karon farko da Abdurrahman Tchiani ya fara kai ziyara ƙasar da ba ta cikin ƙawancen AES, kuma ƙasa ta Algeria. Mun san akwai ɗarɗar a cikin zukatan mutane. Masu sauraro, wani irin fata kuke yi wa Abdurrahman Tchiani? Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin dangantaka ta yi ƙarfi tsakanin Algeria da Nijar? Duk dai masu sauraro, za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment kafin mu tsunduma ga gundanar rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chat mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyi da kuma sauraron cikakkun rahotanni. A halin da ake ciki dai yanzu dai, shugaban ƙasar Nijar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani yana can ƙasar ta Algeria, inda dai ya amsa gayyatar da shugaban ƙasar na Algeria ya masa domin ganin an dawo an zauna a teburin sulhu, an gyara dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu. In ba ku manta ba dai, tun bayan da Abdurrahman Tchiani, wato gwamnatin CNSP, suka samu nasarar ƙwace iko da kuma ƙwace ƙasar daga hannun hamɓararren shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum, ake ɗan samun wasu ɗan ƙananan takun tsaka da kuma rashin fahimtar juna tsakanin ƙasar Alger da kuma ƙasar ta Nijar ɗin. Wanda tun a wancan lokaci mutane da dama suna tattar da Allah wadai, inda wasu ke zargin cewa tabbas Algeria kamar ƙasa ce wanda take yunƙurin yi wa Nijar zagon ƙasa, kuma ke shirin a yi wata ƙulla-ƙulla a yi amfani da ƙasar ta Algeria. A wancan lokaci dai ba irin abubuwa da kuma kalaman da ba yi ba 'yan Nijar ba su yi kan Algeria ba, inda ita ma gwamnatin Algeria ta tayan wasu martani ga ƙasar ta Nijar. To yanzu dai a karon farko mutane sun sha mamaki irin yadda suka ga Algeria ta gayyaci Abdurrahman Tchiani. Sannan babban abin da ya ƙara ba al'umma mamaki da kuma farin ciki shine irin yadda aka ga Abdurrahman Tchiani ya sauka ƙasar ta Algeria. Sannan kuma ƙasar ta Algeria ta masa tarba, tarba mai matuƙar kyau, wanda tarban da ya faranta ran al'umma. Sai da kuma babban abin da al'umma suke ta tambaya kan cewa me yasa Abdurrahman Tchiani da ya tashi zuwa Algeria bai tafi da kayan soji kamar yadda ya saba ba. Kada ku manta, Algeria ƙasa ce da demokaradiyya ke mulka. Sannan yawancin ƙasashen da Abdurrahman Tchiani yake kai ziyara, Niger, Burkina Faso da Mali, wayannan ƙasashe dukansu shugabannin ƙasashen sojawa ne, kuma dukansu juyin mulki suka yi. Ita kuma ƙasar Algeria zaɓe aka yi, tana kan turbar zaɓaɓɓiyar demokaradiyya ce. Kun ga kenan Abdurrahman Tchiani dan ya sanya fararen kaya bai saba ka'ida ba, haka ma shine abin da ya fi zama daidai. Halin da ake ciki dai, Nijar da Algeria sun kulla yarjejeniyar bunƙasa tattalin arziki da kuma samar da wadatacciyar tsaro da kuma wasu abubuwa da ƙasar ta Algeria suka cimma da Nijar. Algeria dai tana so a dawo da dangantaka kamar yadda aka saba da ƙasar ta Nijar a baya. In ba ku manta ba, akwai kyakkyawar dangantaka da kuma alaka mai ƙarfi tsakanin Algeria, tsakanin gwamnatin Algeria da kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar. Haka zalika akwai kasuwanci da kuma cinikayya da mutunta juna tsakanin al'ummar Nijar da kuma al'ummar Algeria. Domin al'ummar Nijar da dama suna zuwa ƙasar ta Algeria Domin neman abin da za su rufa kansu asiri. Duk da ana ta samun takun tsaka da kuma irin yadda ake kama bakin haure da kuma irin yadda ake cin mutuncin bakin haure, musamman ma 'yan Nijar, wanda wannan ziyara na Abdurrahman Tchiani ya gagarumin farantawa 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Algeria rai, domin hakan zai taimaka a samu kyakkyawar alaƙa da kuma kyakkyawar dangantaka, wanda hakan zai taimaka wa 'yan waɗanda bakin haure da suke zuwa ƙasar Algeria neman abin da za su rufa kansu asiri. Hakan su ma zai ƙara ba su gagarumin dama da za su tabbatar da cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Algeria da kuma Nijar. A halin da ake ciki, Nijar da Algeria sun cimma yarjejeniyar gurin taimakawa juna gurin bunƙasa tattalin arziki da samar da wadataccen tsaro a tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda kuma hakan, musamman tsaro, zai gagarumin matuƙar taimakawa ƙasar, wanda kuma ana sa ran cewa tabbas wannan yarjejeniya da kuma alaƙa da Algeria ta kulla da Nijar zai iya bazuwa zuwa wanzuwa zuwa ƙasar ta Mali da kuma Burkina Faso, inda ana ganin cewa tabbas yanzu Algeria za ta iya samun kyakkyawar dangantaka tsakaninta da ƙungiyar ta AES, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, duba da irin yadda a yanzu suka yi wa Abdurrahman Tchiani kyakkyawar tarba. Bar kuma mu koma yankin irin yadda ƙasar ta Faransa ke ganin cewa kamar Nijar ɗin ta zalunce ta, musamman ma gurin kamfanin nata na Orano. Sai dai kuma tuni a hirar da aka yi da Abdurrahman Tchiani, inda shugaba Tchiani ya buɗe ƙofar miƙa wa Orano na Faransa kason uranium da ya haƙa. Shugaban mulkin sojan jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya buɗe ƙofar mayarwa Faransa wani ɓangare na uranium da Orano ya samar a wani mataki da ake ganin zai kawo ƙarshen ko warware takaddamar da aka kwashe watanni da dama ana yi tsakanin mahukunta a Yamai da kamfanin haƙar ma'adanai na Faransa kan uranium da aka haƙa Somair da ke Arlit na arewacin ƙasar gabanin juyin mulki. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya buɗe wannan ƙofa ce yayin wani jawabi ga 'yan ƙasa a ranar Juma'a da ta gabata, 13 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026. Tun cikin watan Yunin shekara ta 2025, gwamnatin sojin Nijar ta sanar da cewa mahaƙar uranium ta Arlit ta koma ƙarƙashin ikon gwamnati tare da toshe ɗaukacin kayayyakin da aka Orano ta samar a filin jirgin saman Niamey. A cikin jawabinsa, shugaba Tchiani ya sake nanata cewa uranium na mahaƙar ma'adanan Arlit yanzu ta koma cikakken mallakin gwamnatin ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma ya bayyana aniyarsa ta mayarwa Faransa wani ɓangare na uranium da Orano ya samar kafin Nijar ta karɓi ma'adanan. Faransa tana da kaso 63.4 na tan 156,231 da aka sarrafa. Idan suna son mu aika musu da shi gobe, za mu biya kuɗin jigilar da kanmu domin suna da kaso lokacin da aka samar da shi. Amma duk abin da aka samar daga baya mallakin 'yan Nijar ne, kuma za su ci gaba da zama na 'yan Nijar har abada da yardar Allah. Wannan kalaman Abdurrahman Tchiani ya yi gagarumin faranta ran 'yan ƙasa, inda ya nuna wa cewa tabbas fa shi shugaba ne adali, kuma ba zai iya cin haƙƙin da ba haƙƙinsa ba, inda ya bayyana wa ƙasar ta Faransa ko a gobe suke buƙatar haƙƙinsu, kaso 63 na tan 156,231 da aka sarrafa, ko a gobe idan Orano suna buƙatar kayansu, Abdurrahman Tchiani ya bayyana su da kansu za su biya kuɗin jirgi da za ya jigilar uranium ɗin daga ƙasar zuwa ƙasar ta Faransa. Hakan na zuwa yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin kamfanin Orano da kuma gwamnatin sojin Nijar, wanda tuni kamfanin na Faransa ya shigar da ƙararraki daban-daban na ƙwace masa uranium da ya haƙa a Somair na Nijar. Shari'ar farko na gaban Cibiyar Sulhu da Zuba Jari ta Duniya, sai kuma na biyu da ke gaban kotun Faransa. A watan Disamba, ofishin mai gabatar da ƙara na birnin Paris ya buɗe wani bincike kan shirin fitar da kayayyakin daga Nijar a matsayin sata domin amfanin wata ƙasa ta waje. A nata ɓangaren, Nijar a farkon watan Fabrairu ta sanar da cewa tana da niyyar shigar da ƙara kan Orano kan gurɓata mata muhalli da kamfanin suka yi a lokacin da suke haƙar ma'adanan uranium a cikin ƙasar ta Nijar.